Assalamu alaikum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Wa qala ta'ala wa huwa allazi ja'ala lakum an-nujuma litahtadu biha fi zulumatil barri wal bahr. Qad fassalna al-ayati liqaumin ya'lamun. Da taimakon Allah, mun wayi gari Talata, 19 ga watan 11 shekara ta 2024, wanda ya yi daidai da 17 ga watan Jumada Ula shekara ta 1446 cikin taimakon Allah. A yau kamar yana cikin burji na Surɗanu, yana cikin manzila ta Han'a, yana taslisi da Zuhal. Sa'o'in kamar da taimakon Allah za su kasance kamar haka: ƙarfe 10:17 na safe zuwa 11:15, sai ƙarfe 5:01 na yamma zuwa ƙarfe 5:59, sai kuma ƙarfe 12:12 na dare zuwa ƙarfe 1:15 cikin taimakon Allah. A ɗaya daga cikin waɗannan lokutan masana ilimin hisabi sun fitar da sallah raka'a biyu bayan Fatiha. Za a karanta Ayatul Kursiyu a madadin sura. Zan tura ayar da taimakon Allah. Bayan sallama, ai wa Annabi salati, ai istighfari daidai gwargwado, sai a karanta ya wali guda 46, ya wakilu guda 66, sai kuma a karanta ya wadudu guda 20 da taimakon Allah. Ka nemi samun luɗufi daga Ubangiji da kuma samun lafiya a cikin cututtukan da suka dame ka, a cikin cututtukan da suka dame ka a zuciyarka da kuma jikinka da kuma duka lamura baki ɗaya. Allah Subhanahu wa ta'ala zai biya duka buƙatar. Sa'o'in Zuhal da taimakon Allah za su kasance kamar haka: ƙarfe 11:15 na safe zuwa ƙarfe 12:12, sai kuma ƙarfe 5:59 magariba kenan zuwa ƙarfe 7:01, sai kuma ƙarfe 1:15 na rana zuwa ƙarfe 2:17. A ɗaya daga cikin waɗannan lokutan masana ilimin hisabi sun fitar da wuridin Hasbunallahu wa ni'mal wakil 1350 domin neman samun rinjaye da kuma neman samun buɗi a cikin al'amuran da suka yi ƙunci da kuma neman kuɓuta daga cikin nauyin bashi. Duka a nemi taimakon Allah yayewa daga cikin waɗannan al'amura baki ɗaya. Allah Subhanahu wa ta'ala duka zai biya buƙatar. Muna roƙon Allah da ya sanya abin da muka yi daidai hadiya zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da muka yi kuskure muna neman taimakon Allah ya gafarta mana. Daga ɗalibin Kuma'ul Ainaini Zubairu Kasim, ƙarƙashin jagorancin Gidan Falaki Charity Foundation, 080286805.